Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Da wata guda a yankin. Wasu mutane ɗauke da makamai rahotanni suka ambato cewa sun fasa bututun gadi, rahoton Cima'ila Yusufu.
An kai hari ne a kusa da ƙauyen Muntseka da ke yankin Konni, mai tazarar kilomita 335 daga mai babban birnin ƙasar. A cewar bayanan farko, wasu da ba a san ko su wane ne ba sun dasa ababen fashewa akan bututun mai, lamarin da ya haifar da kwararan man. Mazamna ƙauye ne suka sanar da faruwar wannan lamari, inda suka ce sun lura da tashin wuta da hayaƙi mai ƙauri da ke fitowa daga bututun. Jami'an tsaro sun je wurin domin tabbatar da lamarin, kuma an buɗe bincike don gano waɗanda suka aikata wannan aika-aika. Rahotannin sun kuma ci gaba da cewa hukumomin yankin sun tabbatar da wannan lamari, inda suka bayyana cewa an yi wannan ɗanyen aikin ne tsakanin Kwanne da Yayya, amma kuma in ji majiyar, barnar bata shafi tashar sarrafawa ba. Wannan sabon lamari dai ya nuna gazawar gwamnatin mulkin sojan wajen kare bututun da ke fitar da man, wanda ya zama babbar hanyar kai hare-hare daga ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai da ke aiki a yankin. Hare-haren dai sun riga sun haifar da asara mai yawa ga tattalin arzikin ƙasar Nijar, wanda ya dogara kacokam kan kuɗaɗen shiga da ake samu daga man fetur zuwa ƙasashen waje. Ko a ranar 12 ga watan Yunin 2024, jami'an wata runduna da ke sintiri da sa ido kan bututun mai sun fada cikin wani harin kwanton ɓauna a kusa da ƙauyen Salkam. Harin da ya sanadiyar salwantar rayukan sojojin ƙasar guda shidda tare da ƙona motoci biyu. Da haka kuma maharan suka yi awon gaba da ɗaya daga cikin ma'aikatan WAPCO da har yanzu ba a ba labari kan halin da yake ciki. Kwanaki 4 kuma bayan haka, 'yan tawayen ƙungiyar FPL sun ɗauki alhakin wani harin da aka kai kan bututun, wanda suka lalata wani ɓangare nashi da arewacin Tasker. Ƙungiyar ta FPL mai ɗauke da makamai ta buƙaci a sako shugaba Muhammad Bazoum, shugaban da wani juyin mulki ya hambari a ranar 26 ga watan Yulin 2023, wanda kuma ake ci gaba da tsarewa a wani ɓangare na fadar shugaban ƙasa. Sai dai kuma har yanzu gwamnati bata mayar da martani ba biyo bayan wannan sabon aika-aika da ake yi kan bututun. Baya ga takun saka da ƙasar Benin, tsaron bututun man na zama wani babban ƙalubale ga majalisar mulkin soja ta CNSP da ke mulki a Yamai. Hakan ya sa shugaban majalisar mulkin sojan ƙasar ta CNSP, Janar Abdurrahman Tchiani, ya gayyaci shugabannin kabilar Tubawa daga yankin da ake fitar da mai, wanda ya buƙaci matasan 'yan tawayen Tubawa da su sake yin nazari kan wannan matsaya tasu.
A gaida.